Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Amin wa alaikum salamu. A ainihin suna na Usman Abubakar. To ka san yanayin haihuwa, sai aka sa mani Mai Wada. To da aka sa mani Mai Wada, Mai Wada Abubakar, to Mai Wadan shine ya fi a fice. Kuma Mai Wada Abubakar, to ana nan ana nan, ni dai mutumin Fatika ne, Fatika kuma ƙasar Zaria ne. To ina nan ina nan, muna zaune a gida, sai kawuna ana ce mai Ibrahim, sai ya ɗauko ni ya kawo ni Kaduna, kuma Kaduna anguwan Shanu. Na zo tun ba ni da kowa har Allah ba ni mata kuma ya ba ni kowa ɗin. To Allahu tabaraka wa ta'ala da ya bani kowa ɗin, na zo ni kaɗai ne daga garinmu Fatika. To sai yau gashi Allah bani albarka, zuri'a, ‘ya'ya mai suna ‘ya'ya maza da mata, da wanda ke gidan aure, da wanda aka aurar, da wanda ake so a aurar yanzu, maza da matan. Ina da yaro 21 yanzu a zamana na nan. To ba da bayan haka, kafin hakan ta auku, kamar yadda ka ce kana son tarihi na, a lokacin ina ni kaɗai, na yi mata, na haihu ɗaya ta mace. Ba da bayan haka sai aka kafa wata kulob, wato ƙungiya kenan a wancan lokaci, tsakanin Katsina da Zazzau, tunda ni Bazazzagi ne. To a lokacin kafin a rabu wannan zagaye ana haɗe a ɗan wane da ɗan ƙani tsakanin Bazazzagi da Bakatsine, tunda duk 'yan uwan juna ne. To me zai faru da aka kafa wannan ƙungiya kulab, ana ce mata Zumunta Kulob. To dama daga Katsinan sai Zaria. To a lokacin ana nan ana nan ana nan, sai na kawo shawara ni a lokacin, na ce to tun da yake kulab ne, kulab na kowa ne, me zai sa ba za a buɗa ta ba kowane irin jinsi ma ya shigo in dai yana sha'awa? To a nan na samu rinjaye, wa'an suka ce eh gaskiya ne, suka ce a'a. To waɗanda na samu rinjaye a ciki sun fi yawa. To a lokacin kaga da Bayarabe da Ibo da Bakano da Basakkwace da duk wanda ka sani yare a cikin shi ciki, maza da mata. To me zai faru? Shin me ya kamata a yi wanda za a samu kuɗin shiga, tunda a lokacin da ɗan kwabbanmu ne da ƙarfinmu muke ayyuka na raya gari a lokacin. To ana nan ana nan, har ila yau sai na kawo shawara. Da na kawo shawara, na ce tun da ni a lokacin ina tare da su Ƙasimu Yero marigayi, Allah ya ji ƙanshi, Haruna Ɗanjuma, Umar Ɗanjuma, wato da su Kasagi, dama Umar Ɗanjuma shine Kasagi, Haruna Ɗanjuma shine Mutuwa Dole a wannan gurin, ga kuma Kasimu Yero. To a lokacin ana tambari, ana karambana, ana duk wa'ansu wasanni wanda su Kasimu Yaron su Samanja su suke ƙirƙiro abinsu da kansu. To duk Lahadi ake haɗuwa nan NTA ana rehearsal, nan take za a kawo wasan a yi maka rehearsal ka yi. To a lokacin ni ina almajiri ne, almajirin kuma ba fara ɗaura min ɗan ba tukuna, sai dai in zo in yi kallo in tashi. Ai kallon nan da aka ce in yi a cikin studio, gani nake ma ni na zama wani abu na kamar na fi su, tunda munna ce. Sai na ga kai ma wata rana in na yi haƙuri ni ma wataƙila za a ce in zo. To sai kuma a lokacin haƙuri ya rana, ina bin su, ina bin su, ina bin su, ba na mantawa.
Lokacin da Kasagi na Halima, a wanda ake ce ma Abokin Faɗan Ganaka, kana ji ko? Ya ce, kai, mutumin nan ya daɗe yana zuwa wurin nan kuma yana ƙaunan wannan abu, me zai sa ba za a sa shi ba ko sun ɗaya ya fita? To a lokacin shi wannan shiri nashi na Kasagi, aka sa ni na zamo sarkin kasuwa. Wannan fita ne na ɗaya a cikin gidan tashan talabijin. Ai sai na ga kamar na fi kowa, abin ne ma samu. To ana nan, ana nan, ana nan, ana ci gaba. To lokacin da muke wannan club, a lokacin sai na ce to mu ƙirƙiro wasan kwaikwayo wanda za mu riƙa yi a nan museum. Muna yin shi, muna yin shi, kowa na shiga, kowa na shiga, kowa na shiga. Mai ɗan alheri in ya ga kayi abin burgewa ya maka, wanda zai tama ka da tafi ya maka. To ana nan, ana nan, sai na ce to tun da yake abin ya zamto haka, a menene zai abin nan, mu riƙe tarewa ko da sule sule mu riƙa karɓa, za mu rage wani abu. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, a me zai faru? Sai NTA ta ƙirƙiro wani program ana ce mashi Ruwan Dare. Sai shi ogan gidan, director ɗin, sai ya ce to a samu wasu 'yan ƙungiya su riƙa wannan program, kada a sa su kasu mai da su menene, su ma su nuna irin nasu. To a lokacin muna tare da Umar Hassan, shi director, abin nan, producer mai ɗaukan shirye-shirye. Sai ya ce, wani, e, ga dama ta samu. Da ce menene? Ya ce kaji, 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 kaji. Na ce to aini ban iya tsara rubutu ba yadda ya kamata. Ya ce ka iya, ka yi Hausa boko? Na ce na yi Hausa boko. Sai ya ɗauko min wani littafi wanda su Haruna Ɗanjuma suke rubuta wasannin. Da ya ɗauko man shi, ya ce ka je gida ka duba, ka yi nazari, ta nan za ka tsinci abubuwan da za ka shirya wasanni da basirarka. To alhamdulillahi, ban yi ƙasa a gwiwa, na ɗauki wannan inda nake ganewa na gane, inda ban ganewa ne dai tattara na kawo mashi. Da na kawo mashi, ban kawo mashi ba sai da na wasu kirif ɗin da na ga jajjala dai rubutun gashi nan na makoyi. Ya ce, a aiko wannan kawo ban sha'awa. To daga nan ne muka shiga shirin Ruwan Dare a NTA. Ana Ruwan Dare, aka ba mu kwata ɗaya, wato wata 3, muka yi muka gama, aka duba. Sai shi director, shi ogan, sai ya ce to inda wani club a kawo shi. Sai aka kawo club ɗaya, muna yana Tudun Wada, sai aka yi mana gwame. To a taƙaice dai Allah ya sa mu ne muka ci gari, mu ne muka ci gari. Muna ta wasan shirin dare muna. A taƙaice dai, ta bakin naku, bari in yi maka editing ɗin abun. A me zai faru? Sai aka dakatar da wannan. To da aka dakatar da wannan, sai ni ban dakata ba, muna ta wasanni, muna ta wasanni a museum, har shi Umar ɗin ya sake dawowa ya ɓoye, ya ga ya wane ne zai ɗan samu ya tsintsinta masu basira a ciki. Kana ji na? Aka samu muka dawo da kwatar ta ƙare, muka je aka ci gaba da yi. Ana nan, ana nan, ana nan, kwaram sai na tsinci kaina a cikin wannan wasanni da muke ciki yanzu. Ina nan, ina nan, ina nan, ina nan, kai a taƙaice har illa hada yanzu na tsinci kaina a cikin Hausa drama kace kace. Wani abun ina gida za a kira ni a ce, Baba Gwanki, in ce na'am, ka zo muna da aiki kaza. Baba Gwanki, na'am, ka zo muna da aiki kaza. Baba Gwanki, na'am, ka zo muna da aiki kaza. To kaga alhamdulillahi, wa'innan da na bi su Kasu Meru, su Haruna Ɗanjuma Kasagi, Samanja da sauransu, Isu Bagaye da sauransu dai, na bi su, alhamdulillahi, na yi biyayya kuma biyayyan ta biya. Yau gashi na tsinci kai na ciki, in za a yi abu na fina-finan Hausa ko wasu abubuwa da ƙyan ne shallake ni, ba ma a yare na Hausa ba, a'a, har waɗanda ba Hausawan ba Suka nemi inda nake in kira saboda wasu abubuwa da nake gyara musu. Ba wai na fi kowa iyawa ba ne, a'a, sha'awa ne da martaba da karramawa da ganin yanda abubuwa suke. Kaji yanda na tsinci kaina a cikin wannan masana'anta. Yawwa, alhamdulillahi, inda na samu wannan suna ne ɗin nan na Gwanki, wuri ɗaya ne tal, nan gidan wasan museum. Kuma muna da 'yan wasa da yawa, akwai Ɗan Tsito, akwai Shantu, akwai Tandu marigayi, Allah ya gafarta mashi, ya rasu, akwai Bala Kanari, akwai Umaru Shegen Bisa wanda kwastan ne shi, amma yanzu yana Katsina su lokacin da aka raba state. Akwai mutane da dama wanda na sa masu suna ni kankin kaina. Sai shi Umaru Shegen Bisa sai ce, "To kai menene sunanka?" Na ce ni eh, sai ne dariya, na ce, "To ni ku banna a Gwanki kakin maharba." Sai aka yi shiru, mutane suka yi shiru, suka ce, "Kai wane, an bakka a gwankinka." To duk draman da zan shiga a gidan a museum ɗin, Gwanki ne. Haka shi kuma Shegen Bisa, haka Ɗan Tsito, haka Shantu, haka Tandu, haka duk wanda ka sani a lokacin muna abin nan, duk ni na sa musu suna. Kai, a gaskiya ba zan iya gane ko fim nawa na yi ba. Gaskiya ba zan iya ganewa ba, amma alhamdulillah na yi abin da dama, har yanzu kuma cikin abin ake. A cikin kyauta ko ta menene ake cewa award ko wani abu, ban taɓa samun award ko ɗaya ba, amma ina da award ɗin da kowa ba ya da shi, ko ba hanzari ba. A award ɗin da nake da shi wanda kowa ba ya da shi sai ni, basirar da Allah ya bani ita ce riƙaƙƙen award ɗina, kuma ita na riƙe, kuma ita Allah ya ɗora ni akan duk wanda zai duba ya gani. Idan an tara mutum 20, wallahi wallahi in an samu mutum uku ko huɗu ko biyar ba sa sona, duk sauran suna sona. Tunda menene, mata na ma yanzu da 'ya'yana su ne abin nunawa. Mata na a gidan biki ko wasu abubuwa, ke wance ta ce, "Eh, ina mutumin nan da muke gani a TV mai kaza mai kaza, kin gama ta shi nan ke Allah." To sai suka zama abin kallo. To ashe ba ƙaramin award ba ne wannan. ‘Ya'yana kuma, ina mutumin da ake cewa Alhaji Gwanki? Eh, na san shi. To kaga ɗan shi, kaga shi, wannan ba ƙaramin award ba ne, ka gani? To amma kyauta mukan haɗu da mutane ta kuɗi, a ce wani eh zo nan da Allah a cire alheri a yi mani, saboda muna jin daɗin shirye-shiryen da kake yi, kuma muna jin daɗin shirye-shiryen da ake nunawa inda kai ciki. Alhamdulillah, kaji inda na samu babban award ɗin da na ce ma kowa ba yi da shi sai ni. Ka fahimta? A cikin fina-finan da na yi,
Wani fim ne ka fi so?
A aikin aiki ne, akwai su da dama, amma wannan ma bayani haka ne. Akwai wani fim da muka yi na Adamu A Zango, Tafin Rana Kake Ɗan Baba, in ka fito hannu ba mai sheka. Allahu akbar, Adamu, wannan yaro Allah mai albarka.
Amin baba.
Gwaska ɗin nan inda na fito a kasuwa, masu fashi suka zo a kalmar da ya so ɗaukan man kuɗi, na hana, na ce, "Ka ba yaro, ni ɗin nan ban yi ciniki ba, me zan baka? Sai dai in auna maku gero ku je a yi maku kunu." To wannan wuri duk wani wanda zai ga wannan, wallahi wallahi ɗaiɗai wanda ba wanda bai sha'awan wurin ba. Kuma duk 'yan wasan mu wurin ya girgiza su. Kai, a taƙaice ma akwai wanda ya kawo min ya ce a nan wajen Neja ɗin nan wurin aka yanka da ɗan wani haɗi da aka yi, shi ake nunawa a sinima, a zo a shiga, a ba da kuɗi a shiga.
Wannan ma yana ɗaya daga ciki. Sai wani fim da muka yi na Auta. Sai fim kai na yi fina-finan da dama, in tsaya lissafa maka su abin akwai yawa. A cikin masu ba da umarni, to Allahu akbar, in dai wajen wannan ne, a sashin nan namu kakak ba kaman ɗana ɗan baba Washi. Ba ni da kaman Washi cikin masu ba da umarni. Ko bai ba da umarnin, yana tare da wanda zai ce ga abin da zaka ce baba, ga abin da zaka ce baba yayi. In ka yi, in ka gaya mashi yayi, zaka samu abin da kake so. Washi da kake kallo, ba ni da kaman shi. Alhamdulillah, wannan yaro Allah sa ya gama lafiya, tunda tsakanin ni da shi sai dai godiya. Gaskiyar magana sai godiya. Ina jin daɗin tarayya da shi, kuma har yanzu muna nan. Ina ƙaunin shi, yana ƙauna. To wanda ni na fi so in ci a cikin abinci, wanda na fi so in ci hankali na kwance, ba zai ɓata min ciki ba, ba zan samu matsala ba, ba zan samu wani damuwa ba, ni ɗin nan ba zan samu abin da zai zo ya ɓata min rai ba, sai tuwo. Shin da shi na gada, shi na waye gari. Duk wani abin da zai zo in banda tuwo ɗofaro ne, wallahi ɗofaro ne tuwo kawai. Ni a nawa rayuwar, miyar kuɓewa ne, miyan kuka, taushe ne, duk wanda aka haɗa tuwon nan da shi zan cin ƙoshi in tashi lafiya Allah. Ai cikin tambayoyin da ake yi min, ni ba na gajiya, sai dai mai aikin ya gaji ya banni. A ba da bayan haka kuma ina gaya masoya, don Allah don Annabi a riƙa haƙuri da mu, don wata rana in muna ba da sha'awa, ƙila wata rana mu ba da haushi. To amma muna neman shawarwari game da sana'o'inmu na fina-finai. Kamata yi ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Alhamdulillahi, wannan Allah ba mu basiran yi, amma kuma kowanne yana da basirar shi da zai gaya maka kai ka ƙaru. To kaji.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.